السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muka saba yi kowace ranar Asabar da kuma ranar Lahadi. Jiya mun sani a ƙarshen aya ta 186 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Yau za mu tashi a farkon aya ta 187, fadar Allah: yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يضلل الله فلا هادي له، ويذرهم في طغيانهم يعمهون. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي، لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض، لا تأتيكم إلا بغتة، يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Na'am, sai Allah ya ce, na'am, a cikin karatun da jamala ba mu karanta aya na ƙarshe ba, wanda shine man yudlilillahu fala hadiya la. Allah ya ce duk wanda ya batar da shi, to tabbas ba za a samu wanda zai shirye da shi ba. Ay man kataba alaihi dalala fa innahu la yahdihi ahadun. Duk wanda Allah ya rubuta mai bata, to babu wanda zai iya shiryar da shi, domin shirya a hannun Allah ne yake subhanahu wa ta'ala. Hidayatu tawfiq wannan na Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala, babu wanda yake da shi. Allah shi ne wanda yake cusa ma bawan shi shirya har ya karɓi wannan shiryar, ya zamanto shirye ne mai bin addinin musulunci. Idan Allah bai rubuta bawan shi shirya ba, to ba wanda ya sai shirya da shi. Kuma irin wannan nau'i na shirya na tawfiq, hatta da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya da shi. Annabi sallallahu alaihi shiryar da Allah ya ambata mana cikin Alkur'an cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hidayatul irshad. Domin hidaya malamai sun kasa shi kashi biyu: hidayatul irshad da kuma hidayatu at-tawfiq. Hidayatul tawfiq shine Ubangiji ya cusa ma son abun ka karɓe shi. Hidayatul irshad shine ka bi mutumin nan, ka bi shi akan abin da yake karantarwa, ka shiryo zuwa ka kan daidai. To in ka bi karantarwa manzan Allah, za ka shiryo, saboda Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Domin abin da annabi yake karantarwa shirya ne.
Amma a cusa ma a ranka cewa na farko ka karɓi musuluncin, sun musuluncin ya shiga ranka, wannan al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ana Allah ya ce duk wanda Allah ya batar da shi, to ha babu wanda zai iya shirye da shi. Duk iya fasahar maganarka, duk iya balagarka, duk yadda ka iya jan zance ko jan hankali na mutum ka kwaɗaitar da shi addini, inda Allah bai nihe shi da shirya ba, Allah ya ce babu yadda za a yi mutumin nan ya shiryu. Shi yasa kullum maluma suke cewa mu gode ma Allah da muka samu kanmu musulmi ba tare da mun ba Allah wani abu ba ya shiryar da mu. Ubangiji ne ganin daman shi ya zaɓe mu ya ba mu addinin musulunci. Ni'ima ce mai girma wanda ya kamata ka gode ma Allah. Ashe Allah da ya baka abin da ya komai daraja shine musulunci, kuma baka roke shi ba ya baka shi. Min babu aula ashe in kana da buƙata ka roki Allah sai ya baka shi. Man yudlilillahu fala hadiya lahu, duk wanda Allah batar da shi, Allah ya ce babu wanda zai iya shiryar da shi. Wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ya ce ka bar su a cikin wannan ɗimuwar tasu ko a cikin batar su, suna cikin ɗimuwa. Wa yatrukuhum fi kufrihim wa tamarrudihim yataraddaduna wa yatahayyarun. A bar su a cikin wannan kafircin nasu da batarsu da kangarewarsu, suna kai kawo har mutuwa ta ɗauke su a cikin wannan yanayin da suke ciki. Sau nawa kafirai za su ji maganar manzo Allah wannan, amma wannan bai iya zame musu kuma shirya. Annabi da yana karatun Alkur'ani a cikin sallah na dare, su zo su saurara. A ɓoye za su zo suna saurare, amma kuma bai hana idan gari ya waye su zo su ɓaci manzan Allah, ba su yi imani da shi ba. Saboda me? Saboda Allah bai nihe su da shirya ba. Wa'anda Allah ya nihi da shirya, sai haka kuma mutum ya taso daga wani gari ya zo don ya karɓi musulunci. Irin su Abu Dharr al-Ghifari, ba mazaunin garin Makka ba ne, tahiya ne yayi na musamman domin ya zo ya karɓi addinin musulunci. Yana karɓa kuma ya zo ya bayyana shi a gindin Ka'aba a lokacin da Ka'aba tana hannun Qurayshawa. Aka dinga gana mai azaba, aka gana mishi azaba har Al-Abbas ya zo ya rufa shi. Amma su wanda ke tare da manzan Allah, su masu kulawa da Ka'aba, sai ya zama ta kuma da yawan su Allah bai nihe su da shirya ba, saboda haka ba su karɓi musulunci ba. Domin shirya al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce ya ku bayina cikin hadisul qudsi, ku nemi shirya ta sai in shiryar da ku, fastahduni ahdikum. Ya ku bayina, Allah ya ce kullukum dallu illa man hadaituhu, dukkan ku batattu ne sai fa wannan ni na shiryar da shi. Saboda haka fastahduni ahdikum, ku nemi in shiryar da ku, ku nemi shirya ta sai in shiryar da ku, in ji Allah. Sai aya ta gaba Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Suna tambayar ka ya kai annabin rahma, abin da yake damun kafirai cikin bayanan da manzan Allah ya zo musu da shi shine bayan mutuwa akwai tasowa, kuma tasowan idan aka taso Allah zai ma kowa hisabi akan abin da ya aikata a duniya. Idan alheri ka aikata za ka ga sakamakon, idan akasin haka ne mutum zai ga sakamakon shi. To sai suke tambayar manzan Allah, wai wannan alkiyama da kike ta faɗi yaushe ne aukuwanta, yaushe ne zai kasance? Faɗa mana ranar idan har da gaske ke annabin Allah ne. A wani wuri zaka suna cewa ya quluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wannan alkawalin da kake mana cewa na bayan mutuwa akwai tasowa, tasowa na ranar alkiyama, faɗa mana yaushe ne. Shine Allah ya ce a nan suna tambayar ka game da al'amarin alkiyama, wai yaushe za a tashi, yaushe ne abin zai kasance. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da yake na gaibe ne ka yi imani da cewa akwai kasancewar ranar alkiyama, ka yarda cewa Allah gaskiya ne, ka yarda cewa aljanna gaskiya ne, haka ma wuta.
Haka duk abubuwan da suka kasance na ranar alkiyama gaskiya ne. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da zaka imani da su na gaibi ne wanda ba ganin su ba ne kai. Allah ne ya ba da labarin su ko kuma manzon Allah ne ya ba mu labarin su. Yas'alunaka ayyul mukaththibun, waɗannan da suke ƙaryata ka su suke tambaya ka cewa ani sa'ati ayyana mursaha. Sai Allah ya ce ka ba su amsa, kul innama ilmuha inda rabbi. Sani yaushe za a yi, yaushe ne alkiyama za ta auku, Allah ya cika gaya musu Allah kaɗai yake banta da sanin wannan. Akwai ilimin da Allah ya ga dama ya sanar da bayin shi, wani abun kuma sai ya keɓanta kan shi da shi, ba zai bari wani ya sani ba. Kuma yaushe za a tashi alkiyama babu wanda ya san shi in ba shi ba, Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa a wani wata sura daban Allah ya ce mai ila rabbika muntahaha. Ilimin yaushe za a yi alkiyama ko alkiyama zai kasance, Allah ya ce wannan ilimin dole za a mayar da shi ga Allah, don shi kaɗai ya kaɗaita da sani shi. Ma'ana Allah bai ga dama ya sanar da annabawan shi ba, bai ga dama ya sanar da mala'ikun shi ba, bai ga dama ya sanar da wani ba cikin halittun shi, sai ya bar makan shi sani. Thaqulat fi samawati wal ard. Allah ya ce wannan sanin yaushe za a yi ɗin nan kuma boyetan da aka yi abin ya yi nauyi ga sammai da kasai. Qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Allah ya ce babu wanda zai iya tsinkayowa ya gano yaushe ne in ba shi ba, dan bai ga damar wani ya sani yaushe za a yi ba. Kuma Allah ya haka ne saboda jarrabawa. Su wane ne za su yi imani da labarin da Allah zai bayar a cikin Alkur'ani na gaibi? Tun da ka san cewa abin zai kasance, me ya dace da kai? Shiri. Shi yasa watar manzala yana cikin bayani, sau da yawa mutanen daji idan suka zo sai su yi irin tambaya haka wanda gashi nan dai. Manzala yana cikin bayani, tsaye da manzala ya ce mata sa, sai manzala ya ce da bayani bai saurare shi ba. Sai daga baya ya ce aina sa'il, ina mai tambaya yake? Sai ya ce gani ya manza Allah. Manzo Allah ya ce me kace? Ya ce mata sa'a, tambaya nake wai yaushe za ya tashi alkiyama. Sai annabi ya ce da shi ma za a adatta laha, me ka shirya mata? Menene guzurinka ga wannan yini? Me ya tanadin da kai domin wannan yini? Sai ya ce hubbullahi wa rasuluhu. Guzurina abin na ta da shi ne ina son Allah da manzon shi. Sai annabi ya ce almar'u ma man ahabba. To a nan kaga ashe sanin yaushe za a yi ba shi ba ne ya kamata ya dame ka. A abin da ya kamata ka je da shi na guzuri shi ya kamata ya dame ka. Wani irin guzuri ka yi tun da dai la mahala ba makawa tabbas sai alkiyaman ta kasance. Ashe wannan aƙida ne na kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba, su ne suna ganin cewa bayan mutuwa babu wani tasowa. Shi yasa zaka yi suna cewa mai in hiya illa hayatul dunya na mutu wa nahya. Kawai yanayin rayuwar duniya ne, in ka mutu a madadin ka sai Allah ya raya da wani. Ko kamar yadda farsa suke cewa wai ruhin ka ne sai a ɗauka a sa cikin gangar jikin wani sai a rayar da shi, kai ya ƙare naka. Wannan duka kenan ba haka tsarin yake ba. Allah ya ce thaqulat fi samawati wal ard, ay khafi ilmuha ala samai wal ard. Ilmin yaushe za a yi tashi alkiyama, wannan ilimin ya boyi zuwa ga sama da kasai, ba su sani ba su ma yaushe za a yi tashi alkiyama. Wa kullu ma khafiya ilmuhu fa huwa thaqilun ala al-fuad. Duk abin da ko aka ɓoye ilimin shi ba ka san yaushe zai kasance ba, yace to wannan labarin sai ya zama mai nauyi ne ga zuciya, saboda abin zai dinga damun ka yau da gobe, ba ka san yaushe abin zai kasance ba, kuma in ta kasance ya za a kwashe. Allah ya ce thaqulat fi samawati wal ardi, sai ce la ta'tikum illa baghta. Alkiyaman nan ba za ta zo muku ba face kawai kai tsaye ba tare da shiri ba, haka zai zo muku.
Qala al-Hasan al-Basri ya zo fassara saqulat fi samawati wal ard, sai ce ai thaqula maji'uha ala samai wal ard. Faruwar alkiyaman da zuwanta ta yi nauyi ga sammai da kasai. Wa qala Abu Bakr al-Asam, Abu Bakr al-Asam yana cewa inna hadha al-yawma thaqilun jiddan ala ahli as-sama'i wal ard. Wannan yini na alkiyama yini ne wanda take da nauyi mai tsanani akan wa'anda ke cikin sama, ma na halittun da ke cikin sama da ƙasa gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce ranar alkiyama yini ne mai tsanani. Wa zalika yawmun asir, sai ce alal kafirin ghairu yasir. Yini ne mai tsanani, amma dai kuma yana da sauƙi ga wanda suka bi Allah a duniya. Li'anna fihi fana'uhum wa halakum, domin a cikin wannan yini ne ana yin busa gaba da kowa ya faɗi ya mutu, a waye gari a doron ƙasa ba abin da yake da rai, gaba ɗaya su halaka kowa. Har manzo Allah yake cewa Ubangiji zai ce mala'ika mai karɓar rai, suwa suka yi saura? Sai ya ce Jibril da kaza kaza, sai ya ce to ka karɓi rayuwarsu, saboda alkawali na cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Idan an gama karɓar rayukansu, sa'an nan sai Allah ya ce sai wa? Mala'ika mai karɓar rai sai ya ce sai ni bawanka da nake gabanka ya Allah. Sai Allah ya ce to ka karɓi ranka da kanka. Haka zai kasance. Sa'an nan kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba da umarni a sake yin busa na biyu, wanda kenan kuma kowa zai taso, taso wadda za a yi na tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya. A sake taro halittun da suka mutu da shekaru dubannai kwaminika, sai a taɗo su saboda hisabi. Wa zalika thaqilun alal qulub, saboda haka ne ya zamanta wannan yini mai nauyi ne akan zukata. La ta'tikum illa bagta. Kuma Allah ya tsara shi alkiyaman nan idan za ta zo babu wani inzar. Inzar shine me? A maka hannunka mai sanda a ce da kai saura kwana kaza. Irin tsarin duniya an samu wani abu lokaci abin ya kara sosai, ana me? Ana kilga kwanaki jirgin wa babu shi a ranar alkiyama. Allah ya ce la ta'tikum illa bagta. Lokaci ɗaya wani ya tafi kasuwa, wani ya shiga bandaki, wani ya shiga barci, wani kaza. A yanda ake yanayin mu'amalar duniya haka alkiyama za ta zo. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, suna tambayar ka yake annabi kamar dai ka san lokacin ne amma ka ɓoye musu ka ki faɗa musu. Ma'ana yadda suke damun manzon Allah da cewa wai yaushe ne tashin alkiyama, yaushe ne? Kai ka ce kamar wai suna dubi manzon Allah ya san yaushe ne zai, amma ya ƙi gaya musu ranar ne. Shi ne Allah ce yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, ay aliman biha kathiru su'al anha, saboda yawan tambaya da ake yi. Wal hafi al alimu bi shay, aka ce al hafi shine mutumin da ya san abu. Qila na'am, qul innama ilmuha inda Allah. Allah ya sake manzala faɗa musu amsar dai irin ta farko ce, sani yaushe za a yi wannan ilimi yana ga Allah, ni da kai na ban sani ba, amma zuwa kam tabbas za ta zo. Yaushe za ta kasance wannan ba sani ba. Annabi ya yi bayanin cewa ranar Juma'a za a yi tashin alkiyama. Saboda haka manzo Allah ya ce ranar Juma'a dukkan halittu suna cikin fargaba da tashin hankali, ba za su samu nutsuwa ba da sanaki sai lokacin da sun ga rana ta faɗi. Annabi ya ce wa'anda ba za su hankalto abun ba illa thaqalai, sai mutane da aljanu, su ne ba su damu ba me zai kasance, amma sauran suna cikin wannan fargaban ne saboda me? Saboda annabi ya ce ranar Juma'a ne za a yi tashin alkiyama. Amma wace Juma'a wannan kuma Allah ne kaɗai ya bar makan shi sani. Kul inna ma ilmuha inda Allah, ay waqtu wuqu'iha inda Allah. Yaushe zai kasance wannan ilimi yana wajen Allah.
Walakin aktharahum la ya'lamun. Allah ya ce amma mafiya yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Ay la ya'lamuna sabab alladhi li ajlihi ukhfiyat. Dalilin da yasa Allah ya ɓoye yaushe za a yi ba wanda ya sani. Hikima dai shine mai an barka cikin duhu ne ya kai da adam ka zamna da shiri, kada ya zama to kana cikin gafala da rabkanwa har a ce alkiyama ta tsayo baka tanadi komi ba. Idan har ka san akwai abin da ke jiranka, kuma wannan abin hisabi ne za a yi maka, ashe ya kamata ce mutum yana yin tanadi, yanayin tanadi ga wannan yini. Kai koma alkiyama bata cin maka ba, ai akwai abin da zai iya riye ka shine mutuwa. Karbar ranka shi ma babu wanda Allah ya sanar da shi, in ba annabawan Allah ba da za a ba su zabi a karɓi rayukanku ko a bari, babu wani wanda za a nemi gare shi cewa an karɓi rayuwarka ko a dan jinkirta maka shi. Sai dai kana cikin shagulgulanka, idan Allah ya ga dama ya maka alheri, kana a kwantar da kai kai jinya, sa'an nan mala'iku mutuwa su sallama maka. Ma'ana in ma alkiyama ta zo maka ba kana hulke kana raye, to ai mutuwa za ta iya riskarka, kuma shi ma mutuwan ba tare da ta shawarce ka ba. Allah ya ce qul la amliku li nafsi, fada musu ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ɗin nan ba ni iya mallaka ma kaina komi. La amliku li nafsi naf'an wala darra, la amliku an ajliba ila nafsi khairan wala adfa'u anha sharran. Ba ni iya jawo ma kaina alheri wanda ba ni da shi, kamar yadda ba ni iya ije ma kaina sharri. Fa kaifa amliku ilma sa'a, to ni da ba ni iya ja ma kaina alheri, ba ni iya ije ma kaina sharri, ya kuma zan iya sani yaushe za a yi tashin alkiyama? Illa in sha Allah, sai abin da Allah ya so. Ay illa ma sha Allah an yamlikani wa yumakkinani minhu. Abin da Allah ya ga dama ya mallaka mini, ya bani ikon aikata ko damar yin shi, wannan shine nake iyawa, amma bani iya ja ma kaina komai sai abin da Allah yake. Walau kuntu a'lamul ghaiba, annabi ya ce da na san gaibi, da na san me gobe zai faru, lastakthartu min alkhair, da na yawaita aikata aikin alheri, min almal, da na yawaita tara ma kaina dukiya. Wa qila al ma'ana law kuntu a'lamu ma yuridu Allah azza wa jalla minni qabla an yu'arrifanihi la fa'altu. Da na san abin da Allah zai mini umarni ya aikata shi na alheri, da kahin ma ya sanar da ni sai aikata shi inda na san gaibi, amma sai Allah ya sanar da ni lokacin ne zan sani. Ma tare da haka wanda ke da aƙida ba na ahlus sunna ba suna kyamar irin wa'annan ayoyi, suna cewa ai wannan tauye matsayin annabi ne, dai me za a ce annabi bai san gaibi ba? To wace fassara za su yi ma wannan? Wannan aya ce, kuma ayan Allah ne yake umarni ga manzon Allah da cewa me walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair. Sai su kawo waɗansu hujjoji waɗanda annabi ya aikata abubuwan da yake daga cikin ilmul ghaibi ne. Shi ko ilmul ghaibi yana zama tun gaibi lokacin da Allah bai sanar da kai abu ba, amma daga inda ya riga ya sanar da annabi shi ya fita daga cikin ilmul ghaib, saboda yanzu shi ma annabi ya sanar da shi abu, amma ga mu da mun sani ba yana na matsayin shi na ilmul ghaib. To irin cikin labarukan da Allah ya ba manzan Allah, daga cikin abubuwan da kahin ma zuwa manzan Allah tun farkon duniya da abubuwan da ma za su zuwa ƙarshen duniya, waɗannan yana cikin ilmul ghaib wanda Allah ya sanar da manzan Allah, manzan Allah ya sanar da al'ummar shi. Amma kahin Allah ya sanar da manzan Allah, shi manzan Allah ya san da abu? Bai sani ba. Wannan kuma ba abin da ya tauye cikin darajar manzan Allah, saboda sanin gaibi wannan ilimi ne da yake banci shi Allah subhanahu wa ta'ala, Ya keɓanta kanshi da shi. Saboda shi Allah ya faɗa a Alƙur'ani cewa faɗa musu ya kai annabi, qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. In dai ilimi na gaibi me zai kasance, Allah ya ce babu wanda ya sani, sawa'an halittar na a sama yake ko a ƙasa yake. Allah ya ce sai shi Ubangiji, sai abin da ya ga dama shi ya sanar da manzannin shi, kuma wannan ɗin ma Allah ya ba da labarin shi, illa man irtada min rasulin. Da ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Allah shine masanin gaibi, kuma wannan gaibin nashi bai ga damar ya tsinka da wani bawan shi ba, sai ya ce illa man irtada min rasulin, sai wanda ya so ya yarda cikin manzanni sai ya sanar da su wasu abubuwa na ilmul ghaib. Amma ilmul ghaib am, babu wanda ya san shi ba Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka haka an ba manzo Allah hakkin shi. Manzo Allah fiyayyen halitta ne, babu halittan da ya kai shi kusa da shi ma babu shi sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah ya faɗi akan shi shine za a faɗi. Annabi ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wama massani su. Abdullahi bin Abbas ya ce law kuntu a'lamu sana aljadaba la hayyatu laha min az-zaman al-khisbi ma yakfini. Inda a ce na san gaibi, a cikin ilimin gaibi in kuma dole zan iya gane cewa wannan shekara za a yi fari. Shekaran da ya gabata ba a yi fari ba, an samu albarkacin gona ko albarkar noma. Annabi ce ai da tun wancan shekara sai in tanadi in ce ai mai yawa saboda shekara mai zuwa akwai matsala. Fassarar da Ibn Abbas ya yi kenan. Amma ba yi fari ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi farin da sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka ci ganyen itace. Wama masaniya su, Annabi ya ce da kuma cuta ba ta shahe ni ba, sai in kauce mishi. In na san abin nan zai shafe ni na cuta ne, sai in kauce mishi. In dai har na san gaibi kenan, kafin ma abin ya same ni sai in kauce ma abin. Laisa bi jununun li'annahum nasabu ilayhi junun. Ko sun fassara cewa wa ma masani su, abubuwan da nake karantar da ku na manzanci ba wai wata matsala ba ne na shafar aljanu nake da shi, a lafiya ta lau. Wa qila wa rasma suka ce al ma'ana law alimtu al ghaiba lama massani su'in wa la hadartu. Wa rasma suka ce a da na san gaibi cikin wannan ayar ce, to ai da ban bari cutar ta shafe ni ba, ban ma ba zan ma bi hanyar ba bille abin ya shafe ni. Alhali a yaƙin Uhud ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ji mai rauni, ya kai inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai suka kewaye shi shi ɗaya. In ana illa nadhirun, ni matsayina shine mai gargaɗi ne. Nadhiru min al'azab, ina yin gargaɗi a tsoraci azabar Allah ga duk wanda ya saba ma Allah. Wa bashirun, kuma ina mai yin albishir ga duk wanda ya bi Allah. Liqaumin yu'minun, amma sai ga masu imani, ay yusaddiquna bima ji'tu bihi, wanda suke gaskanta abin da na zo musu da shi. Na'am, sai Allah ya ce huwa allazi khalaq.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما.
Da'awa.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون.
Sai Allah ya ce, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah ya ce shine wanda ya halice ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salam. Dukka tushen ku ma'ana ‘'ya'yan Annabi Adam ne. Bayan shi ne Ubangiji ya kalkasa ku kabilu daban-daban kuma da jama'a jama'a daban-daban. Amma asalin mutane duka daga Annabi Adam ne alaihi salam. Wa ja'ala minha zawjaha. Daga wannan rai ɗayan ne kuma Allah ya halicci matar shi. Ma'ana ita ma ummuna Hawwa daga kashi na haƙarƙarin Annabi Adam ne aka halicce ta. Saboda haka Annabi Adam alaihi salam shine tushen halitta, dukkan wasu halittu daga jikin shi ne aka samar. Yunabbihu ta'ala ala annahu khalaqa jami'an nasi min Adam alayhi salam wa annahu khalaqa minhu zawjatahu Hawwa thumma intashara an-nas minhuma. Ubangiji subhanahu ta'ala yana ba mu labari kuma yana tambihi, yana fadakar da mutane akan cewa dukkan mutane Allah ya halicce su ne daga Annabi Adam. Haka ma ita ma matar shi Hawwa daga shi ne asalin shi, shi ne aka ciro wani abu a jikin shi aka halice ta. Thumma intashara nasu minhuma, sa'annan al'umma ta yawaita dalilin su waɗannan guda biyu. Liyaskuna ilaiha, Allah ya ce ya halice ummuna Hawwa ne domin ya samu natsuwa zuwa gare ta. Liyana rajulu bi zawjatihi wa ilfaha, domin a ɗabi'a na namiji Allah ya yi shi ne baya samun natsuwa a rayuwar shi sai idan yana tare da iyalin shi, wanda ita ce mace ‘yar Adam kenan, wanda jinsin su ɗaya. Saboda haka ganin masu auren jinsi irin na dabbobi ko kuma jinsi ɗaya maza da maza kuma ta, wannan haramun ne, wannan haramun ne kuma dabbanci ne. Bala a dabbobi ma ba sa yin haka nan. Amma da Adam ne ya kai ga lalacewa da rashin sani ƙimar kanshi, sai ya saka kanshi a cikin waɗannan abubuwa. Ko a dabbobi ba za ka ga dabba namiji yana biyar ɗan uwan shi namiji ba, saboda kowane halitta da irin abin da Allah ya cusa mai a jikin shi. Akwai abin da yake mai ilham ne, kana tasowa da sanin abin ne akan fitarar halittar ka ne Allah ya tsara shi, baya buƙatar sai wani ya zo ya koya maka shi. Saboda ka a tsari na dan Adam baka zamanto kai namiji kamili sai idan akwai mace tare da kai. Wanda kuma wannan gharizatu shahwa, abin da zai ɗauke ma shahwa, babu yadda za a yi sha'awar ka ya ɗauke. Da a ce kowane lokaci kana cikin karatun Alkur'ani ne, saboda da Allah ya halice ka ne a cikin mai tsarin halittar ka ne Allah ya cusa ma, yanda idan kana fama da jin yunwa, in ka karanta hizib ɗaya za ka je ka koshi? Ba za ka je, dole a sai ka nemi abin da zai toshe ma wannan yunwa, shine abinci. Haka Allah ya tsara rayuwarka. To kazalika shi ma sha'awa dole sai ta hanyar mai abin da Allah ya halitta maka, wanda shine matar da zaka aura ku yi zama aure da ita. Falamma taghashaha, Allah ya ce a lokacin da ya kusance ta, hamalat hamlan khafifa. Ma'ana wannan jinsi na kowane ba ana nufin Annabi Adam da ummuna Hawa ba. A lokacin da ya kusance ta kusanta na kwanciya, sai ta samu juna wanda yake hafifan, ba mai wahala ba, ba mai nauyi ba, ma'ana farkon samun juna. Famarrat bihi, sai ta ci gaba da renon wannan ciki, abin na tafiya. Falamma athqalat, a lokacin da yanzu wannan ciki ya girma, ɗan da ke ciki ya kai watanni ko ma wata 9, an kai ga lokacin haifuwa. Da'awa Allah rabbahuma, sai suka roki ubangijinsu. Qala Suddi kabura alwaladu fi batnihima, a lokacin da yaron ya girma cikinta, sai suka dinga roƙon Allah, la'in a'taitana salihan, Idan har Allah ka ba mu yaro lafiyayye wanda ya kuɓuta daga dukkan wani nakasa, lanakunanna mina shakirin, tabbas za mu zamanto daga cikin masu godiya zuwa gare ka. Kalkashin wannan aya akwai hadisin da ake ko akwai magana da ake danganta zuwa ga Annabi Adam da Ummuna Hawa, wanda yake ba gaskiya ne ba wannan maganar, cewa wai shi Annabi Adam alayhi salam da Ummuna Hawa a karo na farko duk lokacin da ta samu juna in ta haifu, to sai yaron ya zo masaki, ƙarshe ya mutu. An kai haka so uku, sai shaidan ya zo ya ce da su, idan za ku yi min alkawali in yaron nan ya zo lafiya za ku sa sunana, to zan bar yaron ya zo lafiya, sai ku sa min Abdul Haris, domin Al-Haris yana da cikin sunayen shaidan. Wai sai suka yarda a cikin wannan zance, suka ce to za mu sa ma yaron suna Abdul Haris, sai aka yi yaron lafiya. To kaga wannan ababin aƙida dai babu wani mai lafiyayyen tunani da zai karɓi wannan magana, saboda annabin Allah ya fi kowa sanin Allah. Idan annabin Allah bai yarda da hukuncin Allah ba, to wane ne wanda zai yarda da shi? Kuma in ma wani matsala ne wanda ba su roki Allah ba, wa za su roka in ba Allah subhanahu wataala? Saboda haka shine sai kamar yadda za mu ji maganganun malamai da ya kawo. Falamma atahuma salihan, a lokacin da Allah ya ba su dan lafiyayye baya da wata matsala na nakasa, ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, sai suka sanya ma Allah kishiya a cikin abin da Allah ya ba su. Ma'ana shi ya arzuta wasu da ɗan, sai kuma suka yi ma Allah shirka wajen bautan shaitan. Ay ja'ala haula ila auladi dhurriyyati shuraka ma Allah ta'ala. Qala ba'd al-mufassirin, sace daga cikin malaman tafsir suka ce inna fi hadhihi la inna fil ayataini la ya'ni Adam wa Hawa. Yace wa'annan ayoyin guda biyu ba suna nufin Annabi Adam da Ummuna Hawa ba, bal ya ummu jinsil adamiyina. Wannan am ne ga dukkan jinsin bani Adam. Wa yubayyinu halul mushrikina min zurriyatihim, kuma Allah yake bayyana yanayin mushrikai ne a lokacin da suke neman ɗa ko suke neman haifuwa daga wajen Allah. Idan Allah ya ba su, maimakon su gode ma Allah, kuma sai su yi abin da yake na shirka ne. Qawluhu ta'ala ja'ala lahu, yani jinsiyayn ay adh-dhakar wal unsa al-kafirin, ana nufin ma'ana dukkan daga cikin jinsin maza da mata. Kamar yadda a yau zaka tarda hatta a cikin musulmi, mutumin da Allah ya jarabe shi da rashin haifuwa, sai ga ya kasa haƙuri, ya ce bari ya je ya neme shi ko da ta hanya ta haramun ne, ya je ya neme shi ta hanyar bokanci ko ta hanyar sihiri ko ta hanyar gashi nan abubuwan da yake ya saba ma shari'a. To kaga wannan haramun ne. Allah shi ne ya ga dama ya arzuta wanda ya so da zuriya, domin ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Allah shi yake da mulkin sama da ƙasa, kuma yana aikata abin da ya so, in ji Allah. Saboda haka sai ce ya habu liman ya sha'u inatha. In ya ga dama Allah sai ya baka ‘ya'ya mata zalla, babu namiji ɗaya. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, wanda ya ga dama kuma sai Allah ya bashi ‘ya'ya maza zalla, babu diya mace. Wa yaji aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, in Allah ya ga dama kuma sai ya hada ya baka ‘ya'ya mazan kuma ya baka ‘ya'ya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah ce in ya ga dama kuma sai ya bar mutum bakarari baya haifuwa, ko shi namijin ko ita matar. Gashi a jinsin shi lafiyar shi lau, amma kuma babu haifuwa. Ai duk wanda za a yi likita su ce ƙwayoyin mane shi ne ba a mace suke, saboda Allah bai nufe shi da haifuwan ba. Saboda haka kenan in Allah bai baka haifuwa ba, sai ka koma ga Allah, ka yawaita istighfari, ka roki Allah, Allah ya ga dama ya baka shi. Ga misali Annabi Zakariya alayhi salam, ya manyanta bai samu ɗa ba, amma lokacin da ya gani cewa Allah yana kawo, yana turo daga cikin abincin aljanna zuwa ga Maryam mahaifiyar Annabi Isa, Sai Annabi Zakariya ya ce ai Allah yana da iko, ko da a manyanta ta in na roke shi zai iya bani, baya gagara Allah. Ya roki Allah, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka arzuta ni da zuriya na gari, domin kai mai jin addu'a ne, mai jin roƙo ne. Allah ko ya ji shi kuma ya karɓa mishi. Kai sai Allah ya ce da shi me za mu yi maka albishir da samun ɗa mai suna kaza, mai suna Yahya. Kahin ma a samu yaro, Allah ya ce sunan yaron da zai zo sunan shi Yahya. Dan ka san cewa Allah mai aikata komi ne. Idan kaga kayi shekara kaza Allah bai baka haihuwa ba, kada ka damu. Gashi ma Annabi Ibrahim alaihi salam, a yanda ya zo a ruwaya yana da shekara 100, ita matar tana da shekara 19. A wani ruwaya mai shi yana da shekara 120, ita tana da shekara 100, wa haka za ala hasbi ruwayat. A lokacin da aka yi mishi albishir da cewa me inna nubashiruka bi gulamin alim, a wata aya bi gulamin halim, sai ce abashartumuni ala amma saniyar kibar fa bima tubashirun. Yanzu bayan na manyanta haka za ku mai albishir zan samu da wani irin albishir ne wannan? Kuma Allah ya bashi da, Allah ya bashi Annabi Ismail, bayan shi Allah ya bashi Annabi Ishaq, Allah ya bashi ‘ya'yan bayan ya manyanta kuma ya maida su annabawa. Saboda haka babu abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum sai ya roka wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da ya kauce ma hanya ba. Idan mas'ala ce na rashin lafiya, wannan sananne ne, sai mutum ya nemi maganin abin da yake damun shi. Amma idan mas'ala ce wanda a ka'idar likita an tabbatar cewa kowane ɓangare guda biyu, namijin da matar, ba su da matsala, haifuwa ce kawai lokaci bai ba, to sai a roki Allah, sai a yi tawassuli da ayyuka na alheri da yawaita istighfari. Domin Allah ya ce idan kun yawaita istighfari, daga cikin abin da Allah zai maka kyautar shi ne me wa yamdidukum bi amwalin wa banin. Na'am, al-Imam al-Qurtubi, na'am, kafin wannan sai ya ce ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, sai ya ce fata'ala Allahu amma yushrikun. Girma Allah ya ɗauka game da irin shirka da suke ma Allah. Al-Imam al-Qurtubi sai ya ce wa hadha qawlun hasan. Wa kana Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala yaqulu hum al-yahud wan nasara razaqahum Allahu auladan fahawwadu wa nafsahu. Yace wannan aya tana ishara ne akan Yahudawa da Kiristoci wanda Allah ya ba su ‘'ya'yan, amma sai suka yi me? Suka yahudantar da su akan addinin su, su ma wancan suka kiristantar da ‘'ya'yan nasu. Al-Imam Ibn Kathir sai ya ce wa hadhihi al-asanid sahiha an al-Hasan al-Basri. Yace wa'annan duka sanadin ingantattu ne daga al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala. Yace annahu fassara al-aya bidhalika wa huwa min ahsani tafasir. Haka ya fassara ayan, ya ce kuma wannan yana daga cikin mafi kyawun tafsirin ayan, wa aula ma hamalat alaihi al-aya, kuma shine mafi dacewa abin da ayan take ɗauke da na ma'ana. Kana danganta abin zuwa ga Annabi Adam da kuma Ummuna Hawwa, kamar yadda mun karanta cikin Kitabu Tauhid, malam ya kawo wannan bayani. Wa amma nahnu fa ala madhhabi al-Hasan al-Basri. Sai malam mai tafsir ya ce mu mun tafi akan fassarar da al-Hasan al-Basri ya tafi akai, wa annahu laysa al-muradu min hadha as-siyaq Adam wa Hawwa. Wannan ayar ba tana nishin Annabi Adam da Ummuna Hawwa ba ne, a'a. Wa innamal muradu min dhalika al-mushrikuna min zurriyyatihi. Ayar tana magana ne akan mushrikai a cikin zurriyarsu. Sai Allah ya ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء يستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Na'am, sai Allah ya ce da ya yi bayanin cewa fata'ala Allahu amma yushrikun, sai Allah ya ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yanzu za su hada Allah da wanda su ma din ababen halitta ne, ba su iya halitta komi, su ma kansu halittansu akai. Ayushrakuna ma la yakhluqu shay'an ay ayabuduna ma la yaqdiru ala khalqi shay. Ya za su bauta abin da baya iya halittar komi, wa hum yukhlaqun, bal su ma din da kansu halittansu akai. Bal hum makhluquna masnu'un, su da kansu kera su ne aka yi. To ya za a yi kuma za a zo a bauta mashi? Wannan shine dha'f at-talib wal matlub. Sun yi rauni, shi wanda yake nema da wanda ake nema a wurin shi gaba ɗaya. Allah ya ce dha'f at-talib wal matlub. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Allah ya ce wa'annan abubuwan da ake bauta ma kuma bayan Allah ba wai su taimake ka ba, su karan kansu Allah ya ce ba su iya taimaka ma kansu da komi. Idan suna da matsala ba su iya amfana ma kansu komi, ba su iya ja ma kansu wani alheri, ba su iya ije ma kansu wani sharri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. La yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Ay anna al-asnama la tansuru man ata'aha. Wa'annan gumaka ba ta iya taimaka ma wanda suka mishi biyayya na ba abin da za ta iya taimaka musu. Wala tansuru mimman asaha, kamar yadda ba ta wala tantasiru mimman asaha, balle mata ba su damar su samu nasara kan wanda ya saba mishi. Gumki ba da wannan iko. Wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum. Duk lokacin da za ku kire su zuwa ga shirya ba su karɓa muku. Ay hadhihi al-asnam la tujibu idza du'itu. Allah ya ce wa'annan gumakan da za ku roke su kuna da bukatu ba su iya amsa muku. Idza du'iyat ila khair, idza du'ita ila khairin aw rashadin li'annaha jamadat. Saboda abubuwa ne wanda suke me sandararrun abubuwa ne, ba abu ba ne wanda yake da rai mai hankali. Jama'a ne, domin dukkan gumaka za ka same su daga duwatsu ne ko na itace ne. Tauye shi abin da bai iya amfana ma kan shi komi, kai kuma ka zo ka mai da shi a matsayin Allahnka wanda wai gare shi ne kake neman taimako, shi ne zai fudda ka cikin matsalolinka ko kuma zai taimaka ma rayuwarka. Allah ce sawa'un alaikum ada'awtumuhum aw antum samitun. Kun ga wa'annan gumaka daidai yake fa, sawa'an kun dukufa kuna ta roƙonsu, ku kwana kuna roƙonsu, ko kawai kun zo kun yi shiru ba ku roƙe su ba. Allah ya ce daidai ne, dan baya ji, bai ji kiran da ka mishi ba, bai ji roƙon da ka mishi ba, balle ma ya karɓa maka. Saboda haka da ka yi roƙon da ba ka yi roƙon ba, Allah ya ce dukka ɗaya ne. Ya tasawuna fi adami ifadati du'aikum lahum wa sukutikum. Ba abin da take amfana.
Kiransu da kuka yi ba ta amfana musu ko ba ta amfana muku komai, domin ba su ji ba balle su karɓa muku. In ma shirin kuka yi haka nan ne. Saboda haka Allah ne kaɗai subhanahu wa ta'ala wanda zaka kire shi kuma ya karɓa maka, kuma shi ne ubangijin da ya yi wannan alkawari. Babu wani wanda ya yi alkawarin cewa ka roke ne zan karɓa maka ba Allah ba. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah ce wa'annan da kuke kira kuke bauta ma kuma bayan Allah su ma bayi ne, su ma halittu ne kamar ku, ba ku da bambanci da su. Ba su da hakki na me? Na uluhiyya. Ba su da hakki na rububiyya, balle ma na uluhiyya. Kamar yadda ba su iya halitta komi ba, to ina kuma suke da hakkin a bauta musu, wanda hakkin uluhiyya dama na Allah ne subhanahu wataala. La farka bainakum wa bainahum fa kullukum abidun lillahi mamluk. Dukkan ku bayi ne na Allah, dukkan ku mallakar shi ne da ku da gumakar. Fa in kuntum taz'amuna annaha tastahiqqu min al-ibadati shay'an, idan ku har kuna tsammani cewa ai sun cancanci wani nau'i na ibada, to fad'uhum, Allah ya ce to ga ku ga su, ku roke su, falyastajibu lakum, su kuma su amsa muku. Ku roke su su karɓa muku, in kuntum sadiqin, idan har da gaske ne kuke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin salon da awashi wata ran yake tambayar wani kahin ya musulunta, ya ce da shi Allah nawa ne da kai? Yace biyu. Suna ina? Yace ɗaya na ƙasa ɗaya na sama. Sai Annabi ya ce da shi idan ka shiga matsala ko kana da buƙata wanne kake kira? Yace na sama. Yace kuma yana biya maka? Yace yana biya mini bukatuna, idan larura nake ciki yana yaye min. Yace to shi na kasa me aikin shi? Me yasa baka roƙon shi idan kana cikin matsala? Babu amsa, saboda na kasan gumki ne, na sama yana nufi Allah ne. Wannan shi kahin ya musulunta ne yana da aƙidar cewa Allah yana ina? Allah yana sama. Abun mamaki wanda yanzu musulmi ya karanta Qur'ani ya karanta sama zalla ma har yanzu bai san cewa ina ubangijin shi yake ba. To sai Annabi ya ce da shi ka riƙe na saman mana wanda shi ka yarda ka kire shi yana amsa maka, yana biya maka bukatu. Wannan na kasa tunda ba abin da yake amfana maka sai kai watsi da shi. Dalilin fahimtar musuluncin shi. Haka wani da yaran shi sun rige shi karɓar musulunci, shi kuma irin waɗannan ne masu ra'ayin riƙau, yana da gumkin shi, yana da gumkin shi a cikin gida yake bauta ba. Idan gari ya waye ya zo ya shashafe shi, ya kakkabe mai ƙura, ya yi mai sujada ya fita. ‘Ya'yan kuma Allah ya shirya da su sun karɓi musulunci, sun yi imani, suna tare da manzan Allah. Yanzu ya za su yi su fahimtar da tsohon ya gane cewa bautar gumkin nan ba gaskiya ne ba, ba shi ba ne addini. To sai suka bi ta hanyar siyasa ba tare da sun mai magana ba. Ba dai wannan gumki yake bauta ma ba, sai da dare yayi sai suka zo suka ɗauki wannan gumki sai suka jefa shi a cikin shifshi. Gari ya waye ya zo yana ina Allah na, waye ɗauke shi? Suka ce baba kuma Allah kuma aka ɗauke shi. Duka dan dai su jawo hankalin shi cewa Allah ba abu ba ne wanda yake ne yake dai da wannan sifa. Gobe haka nan ya je ya binciko kayan shi, ya ɗauko, ya wanki, ya ba shi haƙuri, ya ajiye shi. Dare ya sake zuwa kuma suka sake ɗauka shi. Yanzu da suka ɗauke sai suka je suka ɗaure shi da mushen kare suka bar shi. Gobe da ya taso ya nema ya gani, ya je ya fudda wannan masa na karen, ya zo ya wanki ya ajiye shi, ya ba shi haƙuri, sai ya rataye mai takobi ce yau da dare duk wanda zai zo ya maka irin wannan karen aiki to ka kare kanka. Ya rataye magumkin nashi takobi ya tafi. Yaran suka ɗauke shi da takobin nan sai suka je suka jefar da shi cikin wata rijiya. A lokacin da shi mai abin ya fito neman Allahn shi, sai ya tar da mi dila ya zo yana yin husari gare shi. Sai ce kai wa rabbun yabula alaihi thalaban Ya ce Ubangiji dila ya zai mai fitsari? Ya ce wannan abu yana buƙatar bincike. Ya ce kai na baka takobi ka kare kanka baka iya ba. To ashe wannan zai gane cewa shi wanda bai iya kare kanshi ba ya zai kare ka kai kuma. Dalilin fahimtar addinin shi, shi ma ya je karɓi musulunci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya hau irin wannan matakin, wani sai ta hanyar wa'azi ya fahimta, wani ta kuma hanyar siyasa ya gane, saboda abu ne wanda yake an rige an gina kokalansu a kai. To shine Allah yake bani misalai a nan cewa idan har kun yarda shi suna da cancantar abota musu, Allah ce ta fad'uhum falyastajibu lakum, ga suna ku roke su su karɓa muku, ku gaya musu bukatunku, sai su karɓa muku inda har da gaske kuke. Thumma wabbakahum Allah ta'ala wa saffaha uqulahum. Sa'annan Ubangiji ya wawantar da su, aka nuna cewa wani irin tunani da hankali da kuke da su, aka gaya musu bakar magana da cewa Allah ya ce kai abun tambaya, alahum arjulun yamshuna biha, shi wannan gumakan naku suna da kafa irin kafar da kai dan adam Allah ya maka wanda kake tafiya da shi? Ba su da shi. Ko da suna da kafar, kife yake wuri ɗaya da shekara zai yana aje a wurin nan sai dai an gusa shi. Allah ya ce to wannan bai ishe ka tunani ba kai mai bauta ma gumki. Am lahum, na'am, sa'an ya ce am lahum a'yunun yubsiruna biha, ko suna da idanun da suke iya gani balle ma su gano matsalar da kake ciki ko abubuwan da kake ciki su taimaka maka? Ba sa iya gani. Amma kai gashi Allah da ya halice ka yayi maka ganin da kake iya sarrafa al'amuranka. Allah ya ce am lahum adhanun yasma'una biha, ko suna da ji na saurare, ba sura ba na kunne, a'a ji dai na saura wanda ka yi magana ya ji ka. Allah ya ce suna da shi. Laysa lahum shay'un min zalik, ba su da kode a cikin wani abu da aka zana. Mimma huwa lakum kaifa ta'buduna, ko kuke da irin wannan abubuwan da Allah ya zana ya tambaye ku da shi, amma su gumakan naku ba su da shi. To ya kuke kuma kuna bauta ma gumaka? Allah ya ce qul ud'u shuraka'akum, ga musu ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam su kira wa'annan gumakan nasu, thumma kiduni, ku kira gumakan ku ce da su su kulla mini dukkan makircin da suka iya kulla mini, dukkan wani makircin da suka iya kulla mini to su kulla mini. In kashe ni ma za su yi to su kashe ni, in ma menene za su dora mini wani ciwon hauka ko wata rashin lafiya, ku gaya ma gumakan ku gani su yi mini abin da za su mini. Fala tunzirun, kar ku saurara min, kar ku saurara min. Duk matakin da ya kamata ku ɗauka kaina da ku da allolin ku to ku ce su yi, tunda su ne kuke bauta ma kuma suna jin ku. Amma ni kam ka ce da su inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab, ni majibincin al'amari na shine Allah, alladhi yatawalla nasri wa hifdhi huwa Allah, wanda shine yake taimaka mini kan al'amurata kuma shine yake bani kariya a cikin rayuwata shine Allah. Wanda wannan Ubangiji shine ya saukar da littafin Alkur'ani, kuma wa huwa yatawalla salihin, Allah shi yake kare bayin shi salihai, Allah shi yake jibinta al'amarin bayin shi nagartattu, shi yake kula da su, shi yake tafiya da al'amuransu, shi yake taimaka musu, shi ke kare su daga dukkan wani shirin da zai tunkare su. Wa huwa yatawalla salihin. Wallazina tad'una min dunihi, abubuwan da kuke bauta ma kuma bayan Allah, la yastati'una nasrakum, ba su iya taimaka muku da komi. Idan kuna da buƙatar taimako ba su iya agaza muku da komi wa'annan gumakan naku, wala anfusahum yansu, kai kanuwan su ba su iya amfana ma balle ku. Da za ka zo ka ɗauki gumki ka jefa shi wuta, zai iya fidda kanshi? Ba zai iya ba. Da a ce gumki yana cikin daki, ɗakin na ya kama da wuta, bai iya fidda kanshi. To wanda bai iya yi ma kanshi, yaushe kuma zai iya maka kai? Duka ana jan hankalin su ne, maganganu ne na hankali dan dai su fahimci cewa me gumki ba abun bauta ne ba. Haka ma duk wani abin da ake bauta ma baya da hakkin bauta. Wani zai iya ce to kenan tunda gumakan dan ba sa iya tafiya, ba sa iya ji, ba su kaza ne. A'a, ko da aljanu da ake bauta ma ko wasu abubuwa na halittu, Ba su da hakkin a bauta musu, hakkin bauta na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Hakkin bauta na Allah ne, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Babu wani annabi da yake da hakkin a bauta mishi, babu wani mala'ika da yake da hakkin a bauta mishi. Hakkin bauta hakki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u. Allah ce da za ku kire su zuwa ga shirya su wa'annan, wa in tad'u hadhihi al-asnam ila al-hidayati war rashad la yasma'u du'akum. Da za ku kiran su zuwa ga su shiryar da ku, su aza ku kan shirya, Allah ya ce ba sa jin kuma balle su karɓa muku. Fadlan anil musa'adati wal imdad, balle ma ku nemi wani agajin da za su iya agaza muku ko taimakon da za ku nema su taimaka muku. Wanda bai iya shirya da ke cusa maka shirya dan baya jin ka, to ina ga wani agaji da zai iya kama ka. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Allah ya ce ga su da idanu kuru-kuru su wa'annan gumaka, domin ana musu sifar mutane ne, ga baki, ga hanci, ga idanu, amma ya ce Allah ya ce ba sa gani domin idanun da aka musu na hoto ne, na zane ne, ba halitta ba ne na Allah. Wa hum la yubsirun. Wa tarahum yanzuruna ilayka, kana ganin su suna kallo zuwa gare ka, amma me, wa hum la yubsirun, ba sa gani, kawai idanun ne. Ay yuqabilunaka bi'uyunin musawwara ka'annaha naziratun wa hiya jamad. Idan ka adanta misali, idan ka je wuraren da ake bautar gumaka irin ƙasashen Indiya da sauransu, masu addinin Buda da sauransu, za ka ga yadda suke ƙawata gumki, a yi shi babba, idanun kamar yana kallon ka. Allah ya ce wa hum la yubsirun, alhali ba sa gani, saboda sandararrun abubuwa ne, ba halittu ba ne. ولهذا عاملهم معاملة من يعقل لأنها على صورة مصورة كالإنسان وتراهم ينظرون إليك فعبر عنها بضمير من يعقل. Ubangiji subhanahu ta'ala ya mu'amalance su da wannan mu'amala ne, irin mu'amalar me aka ce gumakan na ku yi mu'amalance su irin mu'amalar zaka ma dan uwanka mutum. Dan uwanka mutum da ka san yana da idanu yana ganin ka, yana da kafa da zai iya tafiya. To kawai ka ɗauki mizani da wannan ka dai, ashe wannan bai iya yin wannan, to babu ko abin da zai iya yi. Dan shi gumkin babu ɗai abin da kai kake da shi ma shi baya da shi, baya ji, baya gani, bai iya tafiya, balle ma ya ji ka, ya saurare ka, ko kuma ya ɗauke maka wani bala'i. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abin da makaranta daidai kuma da shi kuma kuma Allah ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على صراط اقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله.